Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jam'iyyar APC ta rantsar da shugabanninta a matakin jihohi. Har wa yau za ku ji cewa gwamnan jihar Borno wato Umara Zulum ya nuna damuwa game da ƙara ƙarfin ƙungiyar ISWAP. Har wa yau za ku ji cewa wasu matasa sun farwa ɗan majalisarsu a jihar Jigawa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa sojojin Amurka sun hallaka shugaban ƙungiyar IS Abu Ibrahim Al-Hashim Al-Quraishi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙasar Masar ta cire Kamaru daga gasar cin kofin Afirka a inda za ta doka wasan ƙarshe a da ƙasar Senegal. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. A ranar Alhamis 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 ne kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC ya rantsar da shugabannin jam'iyya na rassan jihohi a Najeriya. An rantsar da shugabannin ne a sakatariyar jam'iyyar ta APC mai mulki a birnin tarayya Abuja. Sai dai babban labarin shine Ahmadu Haruna Ɗanzago da Abdullahi Abbas ba su cikin waɗanda aka rantsar tare da ragowar shugabanni daga jihohi. A jam'iyyar APC na reshen jihar Kano ana ta rigimar shugabanci tsakanin Ahmadu Haruna Ɗanzago da Abdullahi Abbas wanda ya daɗe akan mukamin. Ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suna tare da Ɗanzago wanda ya taɓa yin shugaban CPC a jihar ta Kano. A gefe guda kuma gwamnatin Ganduje na goyon bayan Abbas. Da aka tashi rantsar da shugabannin jihohin ba gayyaci duka ɓangarorin na jihar Kano ba. Har yanzu ana ƙoƙarin yin sulhu ne ga kuma zaɓe na ƙasa na ƙara karatowa. Farfesa Babagana Umara Zulum wato gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙara ƙarfi da ƙungiyar Islamic State in West African Province wato ISWAP a taƙaice ke yi. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da yake yi wa manema labarai jawabi game da mayar da 'yan hijira zuwa gidajensu da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jiharsa a birnin tarayya Abuja. Tun a watan Janairu ne dai Zulum ya yi gargaɗi cewa idan ba a ɗauki mataki game da ISWAP ba a Borno, ba mutanen yankin arewa maso gabas kawai zai shafa ba, ƙasar baki ɗaya abin zai shafa. Da yake magana a ranar Alhamis ya ce ya zama dole sojoji su sake dabarun yaƙin su kan yadda za su yi galaba a kan ISWAP. Ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta yi ɓarna fiye da Boko Haram idan aka bari ta girma. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga tsaka mai wuya kan yadda siyasar shekara ta 2023 za ta kasance. Majiyoyi masu ƙarfi sun bayyana cewa tsohon ɗan takarar kujeran shugaban ƙasan zai bayyana ra'ayinsa game da shekara ta 2023 nan ba da jimawa ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani babban jigon Kwankwasiyya ya bayyana mata cewa Kwankwaso na shawarar samar da wata sabuwar tafiya gabanin zaɓen na shekara ta 2023. Ya ce wasu 'yan siyasa irin su Buba Galadima da Suleiman Hunkuyi na ba da shawarar samar da sabuwar jam'iyya, amma Kwankwaso bai goyon bayan hakan. Haka zalika an tattaro cewa wasu 'yan ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo sun tuntuɓi Kwankwaso duk da cewa Osinbajo bai bayyana niyyarsa ba tukun. Wata majiya mai ƙarfi ta ce har shugaban jam'iyyar APC Mai Mala Buni ya yi kira ga Kwankwaso kan cewa ya koma jam'iyyar ta APC.
Jama'ar da suka kaɗa wa ɗan majalisar wakilai Magaji Da'u ƙuri'a sun kai wa tawagarsa farmaki a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa kan zarginsa da rashin wakilci na gari. 'Yan sanda sun ce Da'u, wanda ke wakiltar mazaɓar Birnin Kudu da Buji a majalisar tarayya, yana kan hanyarsa ne ta zuwa wani taron siyasa a yankin yayin da aka kai wa tawagarsa farmaki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa Lawan Adam ya sanar da jaridar Premium Times cewa akasin rahotanni da ke yawo kan cewa 'yan bindiga ne suka kai wa tawagar hari, ya ce tushen faruwar al'amarin shine rashin jituwa tsakanin ƙungiyoyin siyasa. Ya ce an daƙile aukuwar lamarin kuma 'yan sanda sun cafke wasu daga cikin waɗanda ake zargi da haɗa hargitsin. Maharan sun rufe hanyar da ɗan majalisar zai bi ya tafi yankin Kokoma domin halartar wani taron siyasa. Jama'ar sun dinga zage-zage tare da maganganu marasa daɗi, inda suke zargin ɗan majalisar da rashin wakilci na gari kuma da yin watsi da waɗanda yake wakilta har sai yanzu da ya bayyana saboda zaɓen shekara ta 2023 da yake ƙara kusantowa. 'Yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda uku a wani samame da suka kai ofishin 'yan sanda da ke Ishau ƙarƙashin Kafin Koro a ƙaramar hukumar Paiko ta jihar Neja. An tattaro cewa 'yan bindigar sun kai mamaya ofishin 'yan sandan su da yawa don sakin wani mai masu kwarmato wanda ke tsare a hannun jami'an 'yan sandan. Jaridar Nigerian Tribune ta kuma rawaito cewa bayan harin, 'yan bindigar sun kuma gudanar da farmakin ƙauye bayan ƙauye a yankin Kafin Koro. An yi garkuwa da wasu mutane da dama, ciki har da hakimi, yaransa huɗu da mata biyar a faɗin garuruwan shida da ke ƙaramar hukumar. Ba a samu jin ta bakin kakakin 'yan sandan jihar Neja ba, wato DSP Wasiu Abiodun, don bai ɗauki wayar da aka buga mishi ba. Iyalan 'yan kasuwar canji 45 a jihar Kano da aka damƙe watanni 11 da suka gabata sun yi kira ga gwamnati ta sake musu mazajensu ko kuma ta gurfanar da su a gaban kotu. Iyalan, waɗanda suka haɗa da mata da yara, sun kai kuka fadar mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero a ranar Alhamis, wato 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Sun bayyana cewa rashin mazajensu da iyayen yaransu ya jefa su cikin mummunan hali. Bayan sauraron ƙorafinsu, Sarkin Kano ya buƙaci mutum biyar cikin matan su rubuta ƙorafinsu a takarda kuma ya yi alkawarin ɗaukan mataki. An damƙe wasu 'yan kasuwan canji da zargin taimakawa wajen turawa 'yan ta'addan Boko Haram kuɗi. Daga cikin 'yan kasuwan canji 45 da aka damƙe akwai Baba Usaini, Abubakar Yalo wanda ake kira da Amfani, da Yusuf Ali Yusuf wanda aka fi sani da Babangida, da Ibrahim Shani, da Auwal Fage da Muhammad Lawal Sani. Sai kuma labarin ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sanar da cewar sojojin ƙasarsa sun hallaka shugaban ƙungiyar IS Abu Ibrahim Al-Hashim Al-Quraishi sakamakon wani samame da suka kai a yankin arewa maso yammacin ƙasar Siriya. Shugaba Joe Biden har wa yau ya sanar da samun nasarar kashe Abu Ibrahim Al-Quraishi ne a wani samamen da sojojin ƙasar tare da takwarorinsu na Kurɗawa suka kai yankin Idlib da ke ƙasar Siriya. Sanarwar Biden ta ce sakamakon umarnin da ya bayar daren ranar Alhamis, dakarun sojin Amurka sun yi nasarar kai samamen yaƙi da ta'addanci domin kare lafiyar Amurkawa da ƙawayensu tare da tabbatar da zaman lafiyar duniya. Shugaban ya jinjina wa ƙwarewar zaratan sojojin ƙasar waɗanda suka kawar da Abu Ibrahim Alhashim Al-Quraishi, shugaban ƙungiyar ta ISIS. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa na RFI ya rawaito wani jami'in gwamnatin ƙasar Amurka na cewa Al-Quraishi ya tada bam inda ya halaka kansa lokacin kai harin. Sai kuma labarin wasanni, ƙasar Masar ta kori mai masaukin baƙi Kamaru daga gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON a wasan dabda na ƙarshe a ranar Alhamis bayan shafe mintuna 90 ana gumurzu babu wanda ya yi nasara, a inda alƙalin wasa ya ƙara mintuna 30, inda a nan ma ba a samu wanda ya yi nasara ba, sai dai da aka je ga bugun daga kai sai mai tsaron gida, a nan ne Masar ta doke Kamarun da ci 3-1. Yanzu dai ƙasar Masar za ta Doka wasan ƙarshe da Senegal a ranar Lahadi mai zuwa. Wannan wasan shine karo na 11 da ƙasashen suka kecere ni a tsakaninsu a gasar ta AFCON, wasan da ƙasashe ke haɗuwa da juna da yawa a tarihin gasar. Ƙasar Masar ta yi nasara a wasanni hudun da suka yi a baya da rashin nasara a ɗaya da cin ƙwallaye 9, wanda ta zura ƙwallaye biyu kacal a haɗuwa bakwai a baya da Indomitable Lions ta ƙasar Kamaru, da yin nasara a karawa ɗaya da canzaras biyu da shan kashi sau uku. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya a cikin nazari, tare da fatan za mu yi ƙarshen mako.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.